Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗaliba, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana ta Juma'a. Ina fatan kowa da komai yana cikin ƙoshin lafiya. Injiniyoyin mu da suke ƙasashen duniya daban-daban, ƙasar Mali, Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi da zai sauran ƙasashe, Benin, Burkina Faso da Togo, ina kowa fatan alkhairi. To, wato yau ina so mu ɗan yi bayani akan akwai wani lokacin da za ka ga cewa kwamfuta ɗinka, misali, kai ba wani software gare ka mana, ba wani application gare ka ba, kuma ba wasu kaya gare ka ba, ko kuma a'a, kawai sai ka ga cewa to ai kwakwalwan kwamfuta ɗinka, ma'ana local disk C, za ka ga cewa ya cika, ko kuma ka kwamfutan ka tana cijewa. Wani lokacin ba wani abu ne ke sa kwamfuta cije ba, kawai yadda muka yi bayani a lokacin baya, shine abin da muke kira temporary files. Waɗanda wannan temporary files muna da hanyar da za mu cire su. Kusan zan ce ba hanya kala guda ba, kowace hanya aka bi za ta yi. A lokacin baya da ya gabata mun yi amfani da command, ka danna key ɗin akan kwamfuta ɗinka, akan button ɗinka, ka danna Windows sai ka sa R, sai ka je ka rubuta temp. To a yanzu mun riga da mun yi muna script. Abinda nake ni da script shine abinda za ka je kawai ka je ka aje shi a kwamfutan ka, kowane lokaci ka riƙa amfani da shi, yadda kana iya rubuta shi ka aje, wanda mun rubuta mun aje. Kafin dai mu shiga a cikin bayani akan Jalili, domin na ga akwai waɗanda suke da tambaya akan Jalili, za mu zo mu ɗan yi wannan bayani akai. Ma'ana shi wannan script ɗin, misali, za ka ga, bari in je in kai mana wannan script ɗin a Telegram namu kai tsaye in ya so, domin mu ga script ɗin da nake magana akai. Idan na dawo nan na ce to ni a yanzu zan shiga a Telegram ɗina kamar haka, zan je in rubuta Telegram, kawai zan haɗa a cikin Telegram kamar haka. Da haka a yanda browser ɗina ta buɗe a haka dai ina ƙarƙarin shiga Telegram group ɗina ne, wanda idan muka shiga a haka za mu ɗan baya lokaci, ya danganta daga yanayin saurin speed ɗin kwamfutan da kuma yanayin network ɗin wajen. To da haka gashi na shigo cikin misali group ɗina na Telegram, kama na shigo a ajin Telegram, zan je in lalabi class ɗinmu kamar haka. To yanzu class ɗinmu nake lalaba, ga ta nan dai muna gani kamar haka ɗin nan. Don haka zan zo in ajiye mana wannan script ɗin kamar haka. Idan na zo zan rubuta script ɗin, gashi kana ganin na paste ɗin shi a nan, kawai sai in zo in sanda mana. To yanzu wannan script ɗin da kake gani, echo off calo da echo cleaning temporary files, kamar na haɗa mana irin script ɗin da za mu riƙa amfani da shi ne, wanda ba sai ka je ka yi misali kamar hakan nan Windows R ba, ba sai ka je ka rubuta wannan kana wahala kan kana rubuta misali temp kamar haka, sai ka je ka rubuta temp kamar haka, wanda a gani na wannan kaman yana da ɗan wahala sosai. Amma idan ka yi amfani da wannan script ɗin da muka haɗa, to ina tunanin insha Allahu za ka goge duk wani temporary file naka. Da haka yanzu za mu je zuwa mu ga yadda ake amfani da shi temporary files, wanda kai yankan kaga za ka haɗa wani ɗan ƙaramin exe wanda kawai kaga cewa za ka riƙa amfani da shi wajen kowace kwamfuta kaga ta yi maka nauyi, kaga cewa to ha akwai wasu abubuwa da kake so goge. Yanzu idan ka duba a nan ga temporary files na ni na da temporary file guda 16. A yanda na je na danna Windows R a cikin keyboard ɗina kamar haka, sai na je na rubuta temp da sa alama ta percentage, alamar nan ta 100% ɗin nan, shikenan zai bani temporary files na. Sannan sai in sake rubuta kuma Windows R a cikin keyboard ɗina, zan sake danna, sannan sai in je rubuta temp ba tare da alama ta percentage ba. To amma duka wannan wani wahala ne, zaka zo ka yi amfani da shi wannan wanda na ba da mai alama echo off ɗin nan. Yadda zaka yi shine zaka yi copy ɗin wannan rubutun ga baki ɗayan shi. Idan ka yi copy ɗin shi kamar haka ɗin nan, bayan ka yi copy, me za ka yi? Idan ka yi copy ɗin rubutun, sai ka komo nan jikin Windows taskbar naka, sai ka yi research ko search ɗin Notepad. Ka gani? Idan Notepad ya buɗe, sai ka je ka buɗe Notepad ɗinka. To yanzu script ɗin nan da ka riga ka ɗauko, shi za ka je ka saka a cikin Notepad. Da haka bari mu jira Notepad, gashi nan yana buɗewa, domin mu ga abin da nake nuhi kai tsaye. Yanzu gashi idan har Notepad ta buɗe, kai ba za ka ga wannan saboda baka saba, ni na yi ne dan saboda mu gani, kuma da yake ni na haɗa file ɗin. Idan muka dawo na aka ce plus, to kai za ka iske shi a haka empty, ba komai a wajen. Da haka sai ka danna Control B a cikin keyboard ɗinka, za ka ga rubutu ya bayyana kamar yadda ke gani kamar haka. To a yanda rubutu ya bayyana kamar haka, sai ka je ka save ɗin shi kamar haka, file, Sai ka ce save as. Idan kwamfuta kar Faransai take, za ka gani an rubuta enregistrer da enregistrer dai kala biyu za ka gani, sai ka danna enregistrer. Da haka sai ka zo ka aje shi a inda ka san kai kana aje kayayyakin ka, in a desktop ne, duk inda ga dama ka aje. To nan zai baka wannan alama ta file name. Nan nake so a sa ido a kalla da kyau. Ba da wannan alama za ka barin shi ba, za ka goge wannan alama ta echo off ɗin nan, sai ka zo ka rubuta mishi speed off, speed off dot bat, kamar da kake gani kamar haka, speed up dot bat, kamar da ke ganin yadda yana rubuce speed up dot bat. Kawai ka zo ka ce save. To a inda ka ce save, da yake ni na riga na aje, dole ne yake tambaya na wannan wai shi aje akan na farko. Zan ce mishi eh, aje akan na farko. To da haka shine zai bayyana maka kamar yadda ke gani, kamar wannan alama gashi na ya zo na. Idan zaka zo zaka buɗe shi anan, sai ka yi running ɗin shi a matsayin administrator. Da haka sai ka danna. To an da ka danna kamar haka, zai ce window processor, ka ce mai eh, ka amince. To shine a yanzu ha zai zo a yanzu ya hau aikin shi kamar yadda ke gani a nan. A nan ya ce cleaning temporary done. To ni da yake kahin in fara wannan bidiyon na yi wannan running ɗin, shi sa yake ce min ya clean temporary. Da haka ya ce min press any key to continue, sai ka danna kowane key. Saboda abin da yasa ka ga ya bani haka, kahin in fara wannan bidiyon, kamar na ce ma na riga na gwada code ɗin, domin yawancin abin da zan iya bayarwa wani lokacin sai na gwada shi. Kaga yanzu da zan koma, zai sake ce mini ne cleaning temporary done, kamar da ke gani. Kamar idan na sake rufewa, na ce to bari in sake koma exe ɗina kuma in yi run as administrator, har yanzu dai zai iya bani cewa to cleaning temporary is done. Saboda me? Dama ya riga da ya goge su waɗannan temporaries ɗin. Da haka idan da na ga dama zan iya mayar da shi da Hausa, amma saboda dai kawai abu ne wanda zan ce ba mu ɗaya Hausa za mu yi amfani da shi ba, na san akwai waɗanda da dama suna buƙatar irin abubuwan da suke iya cleaning ɗin wannan abun. Shi sa na ce to code ɗin da za mu rubuta za mu bar shi a matsayin shi da wannan abun nan. Yanzu echo done ɗin da ke gani, idan da na ga dama misali zan iya sauya shi in ce mai to ni yanzu ina so in ce an kammala cire junk files, an kammala cire junk files. So da haka sai kawai yanzu in yi mishi save. Amma kai ban ce kai ba ni, saboda dai na san duwar ni rikita abuna, na san cewa dai zan iya dawowa dai in gyara kayana, wannan ba matsala bane. Zan zo kuma in yi mishi speed up dot bat, speed up dot bat, sai in aza shi akan wancan, sai in ce don haka mu je zuwa, zan yi mishi yes. To yanzu zan iya running in gani shin an kammala cire junk files ta aiki ko kuma ba ta yi aiki ba. Ka gani, boom, ya ce temporary cleaning, an kammala cire junk files, press any key to continue. Kana danna any key zai ɓace. To kaga dai, amma dai ban ce ka rikita shi a yadda haka, saboda ni na san duk na rikita kayana na san zan iya cire. Kuma wannan direct kaman shi wannan code ɗin, kamar misali direction ne mun ka bashi, misali zuwa local driver C ɗinka, misali delete, kaman mun bashi location na computer ɗinka Windows temp, sai muka bashi wani location wanda ya zama tunan ne window take a shi temporary ɗin. So da haka kai a yadda ka gan shi a haka ka bar shi a haka kawai, kai sab yadda nuna ma. Ni da yake ina rikita kayana a yadda na ga dama, in maido shi kuma a yadda na ga dama. Duk abin da na ga dama zan iya zuwa in juya kayana a yadda na ga dama, amma saboda dai ya zamanto cewa mun gane ne, shi sa na nuna muna yadda code ɗin ke aiki. Da haka za mu shiga a cikin Jalili domin mu amsa tambayar wani bawan Allah, wani injiniya namu da yake cewa to shi ma'ana Samsung S24 Ultra ko ya zai yi ta da Jalili. To har kullum kamar dai abin da nake gaya ma shi injiniya shine, yawanci shi Jalili kamar ya zo ne ya magance mana wasu manyan matsaloli da suke damun mu. Wannan matsalolin kamar matsala biyu ne, wanda yau in ka tare injiniya zai ce maka abin da ke ba shi wahala a harkar flashing shine Easy Buy da MDM, wanda muna fatan dai a yanzu dai ana saka kayan MDM a ciki. Abin da ya mana saura shine Easy Buy. So ɓangaren duk wani chipset wanda dai bai danganci wannan bai zai da muka dawo a MediaTek, wanda dai kwana biyun nan dai ana nan ana yin aiki tukuru, amma dai har yanzu ba a ɗora sabon abu da ba, saboda idan kuka lura duk masu amfani da Jalili a yanzu haka kusan kwanaki da kwanaki babu wanda ya je update. Muna nan akan version ɗin da muke amfani da shi.
Wanda kusan zan cewa dai alhamdulillahi muna akan version 3.0.3, wanda kuma har yanzu dai ba a saka wani ba. Kwanan baya, shekaran jiya na dai magana akan an samu kamfanin ma an yi raguwa, misali an ɗan yi raguwa, ina ga ₦1,200 ne. Akwai wanda sun sassaya, duk da dai ana samun wani lokacin inda har kana son credit a Jalili. Yanzu kaga nan kusan credit 120 ne. To da yake wannan tool muna aiki da shi a ɓangaren remote, kana ganin ina ga mun can credit 110, yanzu credit 10 kawai ta yi saura. So kaga abin da ke so mu gane anan shine, idan har wayar da zaka aiki da Samsung SPD ne, idan ka shigo anan, ko kuma Android ne misali, bari mu ga wani abu, factory reset. Har kullum abin da ke so mu duba su ne ɓangaren kit ɗin nan, Unisoc T606, 612, 615, 616, su ne abubuwan da kaman shi Jalili yake iya supporting kai tsaye. Amma irin su Qualcomm har yanzu ba a kai ɓangaren da za a iya zuba kayan Qualcomm ba. Idan na ce Qualcomm ina nufin ADL, idan na ce ADL ina nufin test point. To test point kuma su ne da duka dai ɓangaren ISP. Kaman matsalar da, kaman yadda na ce a farko, matsalar da Jalili za ta iya magance mana shine Easy Buy MDM. Wannan matsala ita ce matsala wadda dan dai a wayoyinmu na Afirka, Niger, Nigeria, kamar da Chad, ta ci mana tuwo a ƙwarya a matsayin mu na injiniyoyi, wanda insha Allah rabbi su KG Lock, su M Copper, duk gabaki ɗinsu za a zuba su a cikin wannan tool. Sai dai in ce mu kasance masu haƙuri, saboda ko lokacin da muka na ce bari in saki wannan tool ɗin, akwai ƙasashen da ma saboda gudun kar sake shi a ta damu su, ai ba su ba, ai kaza ba, a sa kaza ba. Amma insha Allah rabbi za a saka waɗannan abubuwan da kuma yarda Allah. Kuma kama abin da ke cewa shine, akwai wanda ya mun tambaya yake cewa wai nan inda an ce bypass MTK da kuma MTK permanent da kuma bypass SPD, to da kuma nan inda an ce ADB MDM gratuit da kuma partition MTK gratuit. To waɗannan abubuwan, a ka ciri partition ɗinta, wannan aikin da za ka yi na farko kyauta ne, partition MTK gratuit. To ba gratuit kaman kyauta kenan. Sannan a duk lokacin da mun ka aje wani darasi ko na ba, in kana da wani tambaya ko ƙarin bayani, kai tsaye ba tare da ka tsaya ka kawai ka aje mana tambaya, wanda insha Allah rabbi idan dai muka gani za mu saurara kuma za mu yi bayani akan ta in har za mu iya yi. In kuma da mu sani bace, sai mu bada ta ga abokan aikin mu waɗanda suka fi mu ƙwarewa, saboda duk wanda mun ka sani mu ma akwai manya gare mu. Kuma har a cikin wannan class namu na san akwai manya na. Kawai dai ni na yi surutu ne da son kuma sai mutane sun sani, su kuma dama ne abba su da ba wai dan ba su koya ba, na san suna da yaran da aka gaba gare su wanda suke koya. Idan har kai baka sani ba, ni na sani. To da haka ba wani abin mamaki, shi ilimi kogi ne, duk wanda kai nutso ciki ne akwai wanda ka sani. Duk ƙwarewan mai ƙwarewa akwai abin da bami zai iya yi wanda kai mai ƙwarewa baka isa kai ba. Don haka kowa da rana ta yi. Mahaukaci da kake gani yana yawo akan hanya, shi kan kai ne akwai baiwar da Allah ya mai wanda kai bai maka ba. Sannan dan ka san kaza ba wai yana nan ka iya komai ba, ba kuma yana nan wai kai Allah ya san ka ba ne. Kada ka ɗauki kanka a matsayin wai dan ka iya kaza, ba haka ba ne. Kuma wannan sana'a ta mu kusan zan ce akwai maƙetata a cikin ta, wanda wani idan ya iya ba wai ya koyar da kai ba ne saboda kawai wani abu, saboda kawai yana tunanin watakila in ya koyar da kai zaka zo ka yi mai wala'anci ko ka kaza, saboda halin dan adam da ka sani, dan adam butuli ne. To amma duk da haka kada ka damu ka koyar da shi, ai shi Allah ba azzalumi ba ne. Kuma sannan Allah baya barin haƙƙin wani akan wani, sai dai idan har wani ya ce to ni na bar haƙƙina a nan, kamar yadda malamai suke gaya mana. Duk dai ni ba malami ba ne, amma dai muna ji a wa'azi kuma muna saurare. Da haka kada ka ta koya ma wani, ko da a ce daga baya zai zalunce ka. Allah ba azzalumi ba ne. Sannan kuma Allah ya san zuciyarka, ya san niyyar da kai. Shi idan ya ce koya ne dan saboda kawai wai bari a'a ya koya kawai dan ya ma wulaƙanci, to ai Allah baya bacci kuma baya angaje baya shagala. Sannan kuma ya san komai, shi ya san gaibu, sannan shi ya san dalilin da yasa haka ta kasance, sannan shi ne wanda zai saka maka. Da haka ga duk wanda yake da idea, kuma wannan group namu na discussion, idan ka ga wani ya yi tambaya ko wani abu, in har kana da wani abu, kar ka ji ta, sanar da shi. Wannan ba kuma ba ne, rayuwa ce. Akwai manyan mailimanta da sun riga sun mutu sun bar sun tafi da ilimin su waɗanda mu ba mu da su irin waɗannan abubuwa. Kuma akwai abin da mu sani ba, duka waɗannan abubuwan na technology da ka gani fa, Allah ya riga da ma ya bayani a cikin Alƙur'ani. Kawai dai ana ɗan kyasurowa ne ko kuwa ga wani bature ya koma wani abin mamaki, amma duka waɗannan daga tulatulan har ilimin diyanci namu ne. Kawai dai mu ba mu mai da hankali ne ba akan namun ne, shi yasa muke ganin kawai ba namu ba ne. Amma kwamfuta ta daina baka tsoro. Duk wani abu da kake gani a kwamfuta, to idan da za ka je ka yi bincika, za ka ga cewa nan mu ne na musulmai. Kuma zan cewa idan har ka matsa bincike, wannan magana da ka ga ine maka Na tabbata zaka same ta a matsayin haka. Kahin sannan, da a ce kana da dama, da ka nemi tarihin Muhammad Al-Khawarizmi domin ka tabbaci abin da nake gaya. Da haka duka duka anan zamu da sa'a, duba da naga lokaci na da samu na hannu, kusan wuni 2 dai ba mu dan sake darasi ba. Don haka, shin a wani fanni kuka ga ya dace a ce mun yi darasi a kai?